Kundin tsarin mulki na dokokin Najeriya. To, ita chapter 4 ɗin nan akwai wasu abubuwa guda 11 da ta ƙunsa, wato 'yanciccika ga a matsayinka na ɗan Najeriya ya kamata ka san su. Akwai chapter 3, ai chapter, akwai section 33, wato shi ake nufi da right to life. Right to life a nan yana bayani ne saboda dukkan mu nan dai duka Hausawa ne, kuma zan yi da yaren da ya kamata a fahimta. Right to life, abin da ake nufi da right to life shine kana da 'yancin rayuwa. A matsayinka na ɗan Najeriya, ɗan ƙasa, kana da 'yancin rayuwa. 'Yancin rayuwanka shine komai za ka yi shi a bisa yadda tsarin Najeriya ta wajabta maka ka yi shi. Shine kamar misali, duk abin da ya shafe ka, kamar kaga an cutar da wani, za ka iya neman mishi haƙƙin shi. Kamar yanzu kaga an kashe wani ba tare da ƙa'ida ba, to kaga kana da 'yancin da za ka nema mishi wannan right to life ɗin. Sannan kuma akwai right to dignity. Shi kuma right to dignity, abin da ake nufi shine mutunci. A matsayinka na ɗan Najeriya kana da mutunci. Ba wanda ya isa kamar ya ci maka mutunci haka, ko kuma kana sana'anka. Misali a ce a cikin wani akwai 'yan kasuwa haka, kana cikin sana'anka a shago, wani kawai ya zo ya dinga maka holi da kayayyakinka. Kana da tsarin da ya kamata ka bi a matsayinka na ɗan Najeriya kai ƙarar wannan mutumin, saboda me? An tauye maka wannan mutuncin naka don an zo an ɓata maka suna, ko kuma misali a ce kana sai da kayayyakin ka jabu ne, alhali kayayyakin ka masu kyau ne, kaga ai an ci mutuncin ka ne. Sannan kuma akwai right to liberty. Shi wannan right to liberty ɗin walwala ne. Kamar yanzu a matsayinka na ɗan Najeriya kana da dama da za ka yi walwala duk inda kake so a Najeriya. Ba yadda za a ce ka zauna a gida, ka dawwama a gida ba za ka fita ba. Kaga an tauye maka wannan 'yancin ka ne na walwala. Shi ma kana da 'yanci da za ka je kotu don ka kwaci wannan 'yancin naka. Sannan kuma akwai right to fair hearing. Fair hearing yana nufin kamar sauraro. Kamar alal misali, ka samu matsala a tsakaninka da ɗan sanda. Ɗan sanda bai da dama da kawai daga ya kama ka ya dinga dukan ka, bai saurare ka ba, ya ji meye ya faru. Akwai abin da a cikin right na fair hearing muke cewa presumption of innocent. A doka kowa da ka gani mutumin kirki ne har sai abin da ake tuhumar shi da shi ya tabbata. Saboda haka idan misali wannan abu ya faru ba a baka wannan 'yancin kai magana ba, ko kuma kana da 'yancin da za ka yi raising ɗin wannan abun, ka ce kana da right na fair hearing a baka sauraro, ko kuma ka ce ba za ka yi magana ba har sai lauyanka ya zo. Shi ma wannan right ne na fair hearing. Sannan kuma a cikin rights ɗin nan da ya kamata a sani, shi ma akwai right to private and family life. Private and family life a nan yana nufin kamar sirri. Kana da 'yanci a matsayinka na Najeriya na sirri, abin da ya shafi iyalanka. Sannan kuma kamar waya dai da wasu abubuwa haka na sirri, ba lalai ba ne ka buɗe kowa ya san wannan sirrin naka. Idan a cikin waɗannan abubuwan aka hana ka ɗaya daga ciki, kai ma kana da dama a matsayinka na ɗan ƙasa da za ka iya challenging ɗin mutum ko ka kai shi kotu don an tauye maka wannan ɗaya daga cikin 'yantuttukan da kake da shi a matsayinka na ɗan ƙasa. Sannan kuma akwai right to freedom of thought da conscience da religion. Kana da 'yanci na ka zaɓi duk addinin da kake so. Ba wanda a Najeriya zai ce lallai lallai sai ka yi addinin Musulunci. Akwai addinin Christianity, akwai na Musulunci, akwai pagan. To idan an hana ka ɗaya daga ciki, kai ma kana da tsari da ya kamata ka bi mataki don ka tafi kotu ka yi ƙorafi akan an tauye maka. Ba wanda zai ce lallai lallai sai ka yi addinin Musulunci. A dokan tsarin kundin tsarin Najeriya ba ta ce wannan ba. Sannan kuma akwai right to freedom of expressions da kuma press.
Freedom of expression da press shine kamar ka faɗi abin da yake zuciyanka ko kuma ka gayyaci abin da ya shafi 'yan jaridu haka, za ka iya zuwa media ka yi bayani kamar yadda activists suke yi. Idan abu ya faru, za su gayyaci kamar 'yan jarida, a je gidan TV, rediyo, duk haka za ka faɗi ƙorafinka, gashi gashi. A tsarin kundin tsarin Najeriya ta aminta da wannan. A matsayinmu na 'yan Najeriya muna da wannan daman da za mu yi amfani da ita. Sai kuma right to freedom of peaceful and assemble and association. A tsarin kundin tarihin Najeriya, abinda ake nufi da wannan shine idan misali kuna da union haka ko organization haka, ko wani abu ya faru a organization din, za ku iya kamar peaceful demonstration, shine kamar zanga-zanga amma ta sahalance, wanda kamar yanzu za ku ɗan daga littafi ko wani abu haka, ba wai ku gayyaci faɗa ba, ko kuma faɗa ne tsakaninku da gwamnati, za ku haɗa ƙungiyoyi haka ku je ku bi, ko ku zo sakatariya ko ku je Government House ku tsatsaya. Duk wannan tsarin kundin tarihin Najeriya ta aminta da shi. Sai kuma akwai freedom of movement. A matsayinka na ɗan Najeriya, ba inda aka ce maka lallai lallai sai ka tsaya a jihar Kano. In dai ƙasar ka ce, kana da yancin da zaka shiga kowace jiha da kuma abin da ya kamata bisa kan tsari da ta aminta da Najeriya. Sannan kuma akwai right to freedom of discrimination. Freedom of discrimination a nan yana nufin bambanci. A matsayinka na ɗan Najeriya, kana zama ɗan Najeriya na lokacin ta dalilin haihuwa. Bai kamata a ce cewa dan wani misali farar fata ya shigo ƙasa ba, kai kana ɗan Najeriya a bambanta ko a ce a'a, kai a matsayinka na ɗan Najeriya ba za ka yi kaza ba, su za su yi kaza. Wannan ya saba ma tsari. Kana da wannan yanci da duk wani abin da ya shafi wannan discrimination din, ba bambanci a ciki. Sannan kuma right to acquire and own immovable property. A matsayinka na ɗan Najeriya za ka iya samun, kamar yanzu a ce immovable property shine irin kamar a ce gona ko fili ko bishiyoyi haka, za ka iya ginawa a wani jiha, ba ma lallai a garin Kano ba, za ka iya duk kowace jiha ko kudu ce. A matsayinka na ɗan Najeriya, gwamnatin ƙasa ta aminta a kundin tsarinta na mulki da za ka iya samun waɗannan abubuwa. To idan waɗannan haƙoƙin naka, misali 'yancuttukan nan naka guda 11 da na ambata, duk baka same su ba, to akwai abin da ake cewa enforcement. Enforcement ana yin shi ne a dalilin waɗannan haƙoƙin naka guda 11 da aka tauye maka. Kana da 'yanci da za ka tafi kotu. Idan ka shigar da ƙara kotu, za ka nemi diyya, za ta bi maka haƙƙinka, saboda mai kai ɗan ƙasa ne kuma an tauye maka shi. Shi kuma wannan enforcement ɗin ana yin shi ne ko a State High Court ko a Federal High Court. Ita kaɗai take da jurisdiction don ta saurara. Jurisdiction ma'ana a nan shine hurumi da za ta saurari wannan ƙorafin naka a matsayinka na ɗan Najeriya. Wassalam.